Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kimashi. Ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto muku shi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ni kaina idan mun je ganin aikin nakan sayi sabulu da omo in rarrabawa matan ƙauyen, domin na lura idan muka je suna fitowa su riƙa godiya. Wannan dalili ne sa wasu daga cikin mutanen Zaria suka fara cewa wai watakila siyasa yake so ya fito, har wasu ma suka so mu bashi shawara. Ni ma kaina a wauta irin tawa har na fara ce masa, to ka fito mana labule. Ma'azam ya dube ni ya ce da ni, baki da hankali Maryam, ke da kanki kike cewa in fito siyasa? Na yi dariya na ce masa, to menene, ni ma zan so in ganka a matsayin gwamna ko ɗan majalisa. Ma'azam ya ce da ni, Ma'azam ba shi da ra'ayin siyasa Maryam. Kada ki manta siyasa ta 'yan asali ce wanda suke da asali, ni kuma kin san ban da asali. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sai a lokacin na gano cewa tabbas in har ya ci siyasa to watan tunan silili ya kama. Na ce da shi, kai dai ka ce ba ma son tunan silili, amma kana da asalinka. Na saki maganar na haƙura domin na ga ransa ya soma ɓaci. Ma'azam baya son tuno abubuwa musamman waɗanda suka wuce baya. Haka rayuwarmu ta ci gaba da gudana cikin soyayya da kulawa mai tsanani, matsalar mu ɗaya sai dai rashin lafiyarsa. Domin kuwa abin ma ƙara gaba yake. Ina lissafi tunda muka dawo Abuja sai da muka kai wata 10 kafin muka samu damar kusantar junanmu. Gaskiya dai kam yanzu haƙurina ya soma ƙarewa, irin kasancewar abubuwan da nake ci masu gina jiki da ƙara lafiya, ga kuma hutu da nake ciki. Daga nan ne sai muradina ya ƙaru na zubar da hawaye a kowane dare, domin kuwa ba kowa ne zai fahimci halin da nake ciki ba. Babu mai iya fahimta ta sayar da ta tsinci kanta a cikin irin matsalar. Kullum Ma'azam na ci gaba da ƙara bani haƙuri, ni kuma sai na ce masa babu komai, amma dai gaskiya har ga Allah a zuciyata bana jin daɗin al'amarin. Musamman ma kullum idan na kalle shi cikin dare, ga shi kwance sankacece ga kyau, amma ya zamar min kamar hoto. Sai hankalina ya ƙara tashi in ci gaba da zubar da hawaye cikin wannan dare. Wata ranar Asabar muna kwance ni da Ma'azam, kasancewar wannan ranar baya fita idan ba da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Wayarsa ce a hannunsa yana duba shafukan intanet, ni kuma ina kwance lamo, abin duniya ya ishe ni. Hawaye ne suke kwaranya a cikin idanuna. Ma'azam ya sa hannu a kafaɗata ya dafa ni domin na juya masa baya. Ya ce da ni, mai ina jin yunwa fa. Gashi yau baki shiga kicin ba, Allah ya sa ba na masu aiki za mu ci ba. Cikin sauri na shiga share hawayen da ke idanuna, na kuma shiga ƙoƙarin daidaita muryata domin kada ya gane ina kuka. Na ce masa, bari na tashi na shiga na dafa maka, me kake so ka ci, labule? Da sauri ya ajiye wayar hannunsa, na ga ya birkito ni, ya tsira ma fuska ta idanu tare da tambayata, me kike yi wa kuka mai? Na yi ƙoƙarin ƙaƙaro wata 'yar dariya tare da tambayarsa, me ka gani kake cewa na yi kuka? Ba kuka nake ba. Ma'azam ya ce da ni, kalli cikin idona, ki kalle ni ki ce min ba kuka kike yi ba?
Idan dai har kika dubi cikin idanuna kuma kika gaya min cewa ba kuka kike ba, to zan yarda, domin na san ƙarya ba ta ɗaya daga cikin aikinki. Na kasa ɗago idona in haɗa fuska da shi, sannan kuma na kasa magana. Ya yi saurin janyo ni jikinsa ya kwantar da ni a kan cinyarsa, sannan ya dafe fuskata. Daidai lokacin wasu hawaye suka sake fitowa. Ma'azam ya ce, "Subhanallahi, me yake daminki? Ina ne yake miki ciwo?" Na sauke ajiyar zuciya na ci gaba da magana cikin muryar kuka, na ce da shi, "Labuli, kar ka damu da kukana, idan na yi shi ina samun sauƙin abin da ke damuna." Ma'azam ya ce da ni, "Ba yau ne ranar da kika soma yin kukan ba kenan, to ni ina ina lokacin da kike yin kukan?" Na lamshe idanuna tare da faɗin, "Mu bar zancen kawai." Ya ce da ni, "Haba mai, ta yaya za ki ce mu bar zancen? Don Allah ki faɗa min menene matsalarki?" Na ce da shi haƙurina ne yake neman gazawa sha'awata, idan ta yunƙuro ba ta da abin da zai dakatar da ita, tamkar in yi hauka. Hakika duk lokacin da al'amarin ya motso min sai in zama tamkar wata zaucacciya. Mu'azzam ya rungume ni. Lemar da na ji a kafaɗa ta ce ta tabbatar min da cewa Mu'azzam kuka yake yi. Haka dai muka sha kukanmu ni da Mu'azzam tare kusan na kimanin minti 10. A ƙarshe dai na ta maza na ɗago na soma sharewa Mu'azzam hawayensa. A ƙarshe muka lallashi juna ni da shi. Mu'azzam ya ce min an jima za mu je gidan sabon likitan da ya sake a nan babban asibitin tarayya Abuja. Ƙarfe 5 na yamma muka yi wanka muka shirya muka tafi gidan likitan. Mu'azzam ne ya ja mu, Khalil kuma yana zaune a kujerar baya. Dukanmu mun yi shiga ta alfarma muka nufi gidan likitan wanda ke unguwar Asokoro. Bayan mun je mun ga likitan mun gama yi masa dukkanin bayani. Likitan ya ba mu shawara mu tafi ƙasar Egypt, zai ba mu takarda. Akwai wani likita mu je mu gan shi. A satin ne Ma'azam ya kammala mana duk wani shirye-shirye na fita ƙasar waje. Bayan mun je ƙasar Egypt, su ma abin da suka gano kenan bayan sun kammala bincika mu. Jijiyar da ta taso tun daga yatsan shi har zuwa ƙwaƙwalwarsa ita ce ta sami matsala, amma sun kasa gane a inda jijiyar ta sami wannan matsala. Amma sun ce jijiyar suna tunanin ta fi samun matsala ne a daidai maƙarfafarsa, inda suka ce za a ci gaba da zuwa duba shi duk bayan wata 3. Zai ke zuwa ana duba lafiyarsa tare kuma da ci gaba da yin bincike akan wannan matsala. Gare ni kuwa abubuwa sun soma taɓarɓarewa, amma dole na kau da kai domin idan na shiga damuwa, Mu'azzam damuwarsa tana ninkatawa. A ƙarshe ma nakan yi da na sanin bari ya san matsalar da nake ciki. Wannan dalili ne sa dole idan damuwa ta taso min nake kawar da kai don gudun kada ya sani. Wata masifa da ta sarƙafe ni shine idan na ga namiji sai in ta kallon shi ina ta kisima abubuwa kala daban-daban a cikin zuciyata. Wata rana mun je ATM ni da Khalil, da na zo na tambaya wane ne na ƙarshe, aka nuna min shi, na ce masa tam ina bin ka, sai ya ɗaga min gira. Daga wannan lokaci sai na ji wani abu ya ɗarsu a cikin zuciyata. Haka na yi ta kallonsa jifa-jifa, da zai wuce ya ce da ni, "Hajiya, kin san ni ne?" Ban tanka masa ba domin na san kallon da nake yi masa ne ya sa shi ma ya faɗi haka. Haka al'amarin ya zamar min jiki, da zarar na ga namiji sai ne ta kallonsa tamkar na ga wani baƙon abu, zuciyata ta ta azazzala min tamkar in kamo shi in ce masa zo ka taimaka min. Wannan dalili ne ya sa na soke fita, barantana in je in ga abin da zai sa ni na faɗa a zunubi. Hakan ta sa na gaya ma Mu'azzam bana son zuwa ATM domin ana wahalar bin layi. Don haka Mu'azzam sai ya tsiri wani salo, duk sati sai kawo kuɗi ya zuba a durowata da kuma durowar ɗakinsa. Idan kuma za mu je supermarket na fi buƙatar mu je tare da shi, domin idan ina tare da shi ba na iya kallon kowane namiji. Sannan kuma idan zan je Zaria ko wata unguwa bana buƙatar ya haɗa ni da direba domin tabbas in dai mun fita tare sai na sami ruɗani a cikin zuciyata. Wata rana ina kwance ina danne-danne a cikin wayata, hira ce muke yi a group ɗinmu na WhatsApp, dukkaninmu mun yi aure, sai dai ɗaiɗai ne daga cikinmu waɗanda ba su da aure.
Sai kuma bazawara guda ɗaya, kullum sai tsiya ake yi musu wai su aure su ji daɗin da ke cikin aure. Kasancewar mata idan sun haɗu ba su da fira sai ta mazajensu, ni dai ban cika zolayarsu ba domin ni da su bambancin mu kaɗan ne. Don haka ne ma wani lokaci idan su Salma sun dame su sai suke kawo min ƙara, cikin raha muke firarmu da wasa da dariya. Yanzu ma dai Amina Ibrahim ce ke yi ma Nana tsiya wai sanyi ya kaɗa, ya kamata su nemi bargo na ainihi. Nana ta ce don Allah Maryam ki sa baki kada su kore ni daga group ɗin nan. Na fara rubutu kiran wayar Ma'azam ne ya shigo wayata, na ɗaga na ce masa Lovely ya ofis, ya ce mai lafiya ƙalau. Ma'azam ya tambaye ni AC ɗin naki yayi, na ɗauki remote ɗin AC ɗin na kunna na ce masa bai yi ba. Ya ce da ni to dama da zan fito ne nake gaya ma Atiku cewa AC ɗaya ya tsaya a cikin gidan. To shine ya ce min akwai wani yaro mai gyara zai yi masa magana. Yanzu Atikun ya kira ni yana gaya min cewa ga yaron. To shine na ce bari na kira ki na gaya miki. Na ce masa to shikenan ya shigo ya duba. Ma'azam ya ce da ni ya kike, na ce da shi kamar yadda kake, dukkaninmu muka yi dariya a tare. Sannan na ce da Ma'azam ka kula min da kanka, ya ce kima ki kula da kanki. Hajara ce ta kwankwasa min ƙofa, na ce mata shigo. Ta shigo ta gayar da ni, sannan ta ce min Hajiya mai gyara ne Atiku direba ya ce ya shigo da shi. Na ce mata ki ce ɗan jira ina zuwa. Na tashi na saka hijabi sannan na ce da ita ki ce masa ya shigo. Gabana ya matuƙar faɗuwa lokacin da muka haɗa ido da wannan mutumi, matashin nan ne da na gani a banki. Matashin ya shigo ya gayar da ni cikin girmamawa, na amsa sannan na nuna masa inda esin yake. Ya tafi yana gyara, ni kuma na samu guri na zauna a kan kujera ina kallonsa. Zuciyata ta ci gaba da ƙiraso min abubuwa kala daban-daban. Nan da nan cikin sauri na shiga addu'o'in neman tsari da sharrin shaiɗan. Bayan ya gama dubawa ya ce min Hajiya wata waya ce ta goce, bari a kunna, na san zai yi yanzu, har yallaɓai yana cewa a sa sabo. Ni dai ban tanka masa ba, ya kunna sai AC ya tashi ya kama aiki. Ya ce yauwa kin gani ya fara yi ko? Sannan na ce masa eh mun gode. Sannan ya ce da ni amma ga lambata ki ajiye ko da wata matsala ka iya tasowa. Na ce masa to shikenan, faɗi lambar. Ya gaya min lambar, na rubuta na ajiye da sunansa Sadiq mai gyaran AC. Wata rana ina kwance a ɗaki ni kaɗai ce ina ta famar danna waya. Sadiq ya tafi makaranta, Mu'azzam kuma yana ofis. Muka soma hira a cikin group. Sai na tafi duba lambar Maimuna Ibrahim domin ta shigo group a sha hira. Sai na ga lambar Sadiq mai gyaran AC tare da hotonsa a kai. Shaiɗan ya sa ni na buɗe hoton nasa na fara kallo, sam babu batun in ce yana da kyau domin ko kusa da ƙafar mijina bai kama ba. Amma haka zuciya ta ci gaba da rawaito min abubuwa tare da shi. Har zuciyata dai ta kasa daurewa na kai ga yi masa sallama, take sai na ga yana rubutu. Gabana ya soma faɗuwa akai-akai idan ya yi magana me zan ce masa. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a kan lokaci, za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Masu bibiyar shafin sada zumunta kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita, ko kuma ku bincike mu a shafinmu na Twitter @SaminuAlgaita. Sannan kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi, ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu, ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Wasu lokutan ma shi yake sani in zamo mai hajijiya. Wata Juma'a ce da safe na yau shirin karatu. Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki mashin ina ta sauri kamar na zautu. Da zuwan mudanja Ta ɗan agundi ta sai da kowa gaba ɗaya.